Wannan abin da kuke gani furen bagaruwa ne, bagaruwa tamu ta Hausa. Bara ku ga. Kun ga wannan bagaruwa ce. To in ka je kan bishiyar bagaruwa tana da fure. Fure. Wannan shine furen. Wannan shine furen bagaruwa. Kun gan shi? To ga wanda suke fama da matsalan basir mai tsiro, idan kana fama ko kuna fama da matsalan basir mai tsiro, abin da za ku yi shine a je a nemi wannan furen bagaruwa. Duk inda kuka je bishiyar bagaruwa za ku iya samun wannan furen. Idan aka samu furen bagaruwa da ɗan dama haka, sai a zo sai a samu sai a shanya shi ya bushe. Idan aka shanya shi ya bushe, sai a daka shi ya gari. Idan aka daka shi ya gari, sai a nemi wannan ganyen zaitun, sai a nemi ganyen zaitun. Shi ma ganyen zaitun ɗin za a iya a same shi a daka ko kuma a nemi garinsa. To idan aka samu ganyen zaitun aka haɗa da wannan furen bagaruwa ɗin aka daka suka yi gari, sai a nemi man shanu namu na gida na gargajiya. To idan aka samu man shanu, sai a haɗa su a gauraya su sosai. To wanda yake fama da basir mai tsiro, in dai basir mai tsiro ne, la'alla kayi magani kayi magani amma baka samu dacewa ba, to ka daure ka gwada wannan. In kuma basir mai sa fitar baya, duka a daure a gwada wannan. Sai mutum ya daure ya kiyaye shan abu mai zaƙi. To in Allah da in dai matsalan basir ne, za a samu waraka. Kawai waɗannan abubuwan in aka haɗa su guri guda, furen bagaruwa da kuma ganyen zaitun, sai a haɗa su a kwaɓa da man shanu, sai mai basir mai tsiro yana shafa inda tsiron nan yake fitowa, yana shafa kullum. Idan ka so sai ka yi wanka za ka kwanta, sai in ka yi wanka za ka kwanta za ka shafa zuwa safe. Kullum mutum yana shafa. To in Allah yarda zai ga wannan basir ɗin a hankali yana motsewa yana motsewa har ya ƙone gaba ɗaya ya rabu da kai. Kun ga wannan haɗi ne mai ƙarfi da za ku iya yi domin magance matsalan basir mai tsiro. Saboda haka sai ku tura 'yan uwa domin su ma su amfana.